To al'umma, kamar yadda kuke gani, muna tare da Malam Yakubu Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Yakubu Kwakiya ko Yakubu Baushe. Ya shiga dazuzzuka da dama, ya yi farautu, ya yi gwagwarmaya, ya yi komai. Yanzu wani lokaci ne ya canja. Da daji kuna fama kawai ne da masu a ce dabbobi na daji, ƙila miyagu. To yanzu sai ya kasance yanzu akwai masu garkuwa da mutane a dajin nan, kuma su ma suna riƙe da bindigogi, kuma bindigogi kuke riƙe da su domin ku yi wani aiki. Ka taɓa haɗuwa da wani hatsari na masu garkuwa da mutane a dajin nan?
Lallai na haɗu da su, zai kai kamar sau uku, kuma Allah ya tsare mu.
To duk ya aka yi tun daga farko har zuwa na uku ɗin?
Abin da ya faru na farko, akwai abokina ana ce mar Magaji, mutumin Burku ne. Sai aka yi mai haihuwa, na ce to bari in je in samo gadar da za a nan yi amfani da shi. Na samu maharba abokaina, na ce mu je a yi ma mutumin nan farauta. Suka ce to, suka je nasu, ni ma na je nawa. Da na kama hanya na tafi, ina zuwa na je na harbi gada guda biyu, sai na kama ɗaya. A raina na riga na kaddara cewa insha Allahu shi zan ba. Da na zo da ita ban fasa ba. Kafin na zo da ita ne shine bayan na harba na ji sanyi ya kama ni, ga guda ɗaya na harba na kama, ɗaya kuma na harba ban kama ba. Sai na ce kai, bari in yi ƙoƙari in dawo kawai tunda ana sanyi. Na bugo mashin, ina kan dawowa misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 2:30, kawai sai na zo na haɗu da ainihin bandit akan hanya, suna kan mashin, ina mashin. Suka ce kai kai kai. Na ce na'am. Suka ce koma gefe. Da kaina? Na ce musu daga farauta. Suka ce daga farauta, anan ne ka zo farauta? Na ce ƙwarai ko. Farautan me? Na ce musu farautan gada. Guda nawa ka kama? Ka kama? Na ce eh, na kama. Guda nawa ka kama? Na ce guda ɗaya. To aje ta ka wuce. Da suka ce aje ta ka wuce, na ce to. Sai na mun kashe fitila, sun kashe fitila, sai na sa hannuna ta baya ina taɓa siddin mashin. Akwai kariya inda na ɗaure, zan kwance in sauke musu na wuce. Inda dai za a bani da rayuwa ta, ai kaga lafiya lau. To da na sa hannu sai suka ce batta. Sai na ce to komai suka ce mun ce to. Sai suka zo suka ce koma gefe za mu wuce. Na koma gefe. Suna wucewa, da naga sun zo daura da ni za su wuce, tun farko Allah ya tsare ba su yi min wani abu ba. Da na ji daɗi na samu natsuwa, sai na ce musu na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai suka yi gaba, na wuce, suka wuce. Na zo na samu Magaji, na ce to ga gada. Shi ma ya ta murna, ya gaggaya ma 'yan tsofaffin da suke wurin, suka yi ta samun albarka. Wannan abun ya min daɗi a rai. Na biyu kuma na ƙara shiryawa, saboda wajen yana da nama. Dan a dare in Allah ya taimakan zan iya ganin gada kaman guda biyar ko guda bakwai. Kuma in na yi sa'a zan samu biyu ko uku. To hanyar da suke bi da yake hanyar Fulani ne. Da mashina. To nan muke bi. Kana cikin tafiya da ƙafa, bayan sun wuwuce da mashin, idan ka tafi da farkon dare baka gani ba, wajen dawowa zaka zo ka iya tarar da gada guda biyu, gada guda ɗaya, gada guda biyu, tunda da fitila ake haskawa. To kafin na kai ga na kai inda zan yi farauta, na kama hanya na tafiya, sai na zo na tarar da shi bandit ɗin guda ɗaya, duk da an daidaita. To ranan ne na fara gani, ban da wancan, dan wancan ban san ko suna da ƙarfe ko ba su da shi ba. Shi wannan da na gani, na zo, salamu alaikum, ya ce kai, da kaina? Na ce mai zan je farauta ne. To na san shi yana ɗan cin abinci a nan inda muke zama a Tunda na saba zuwa, eh.
Tunda ka saba zuwa dazuka.
Muka gaisa, na ce mai wane? Ce kai, ina ka san da? Na ce na san kamar muna haɗuwa wajen cin abinci. Ina za ka je? Na ce zan je can wajejen rigagen ku in je in yi farauta. Ya ce to Allah ya bada sa'a, a dawo lafiya. Na wuce, ya wuce. To daga nan kaga na ga na farko ban san me suka riƙe ba. Na ga na biyu, na gani kuma Allah ya taimaka na samu natsuwa, ba cuta ba cutarwa. Ya wuce, na wuce. To na ukun da na zo sai na fara shirye-shiryen zan kama hanya in tafi dajin nan, zan je ko zan je kuwa, na dai daure.
Kana taraddadi.
Ina dai taraddadi saboda na fahimci hanyan komai zai iya faruwa. Don dama in na tashi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In na tashi zan je, nakan tafi ne kamar misalin ƙarfe 4 na yamma, domin tun da aka daidaita kaga suna cin kasuwa. Za su zo su yi harkokin su, sai ma iyali abubuwa su wuce musu da shi. To gaskiya mun samu sauƙi, kuma muna gode ma Allah akan wannan. To da na zo na kama hanya da yamma haka, ina tafiya ina ganin cewa ai na riga na wuce, na riga na yi rabi. Ina gab da zan tafi, akwai wani ɗan tsauni, kawai sai na zo na tadda mutum biyu, ban gansu ba, sai dai suna kai kai, wait wait. Sai na tsaya. Da na tsaya, da na waigo haka, sai na gansu guda biyu, kowanne da ƙarfen shi a hannun shi. Suka ce min da Allah Baushe, ka taimaka mana, wallahi man mashin ɗinmu ya ƙare, Ba mu da mai. Na ji daɗin wannan kalma saboda ba ubanka uwarka, ba cin mutunci. Kaga ai dole zan samu natsuwa. Sai na ce musu, to gaskiya ina da mai, Allah ya taimaka kuma da zan zo na ƙara ƙara mai, kaman Allah ya san da ni zan haɗu da ku.
Abin zai faru.
Saboda haka ku zo ku kawo abin ɗiban muku. Suka je suka ce ku kawo roba, ba roba. Tunda irin roban mineral za ta yi. To babu. Sai suka ce to bari a kawo leda. Suka kawo leda. Ruwan da na riƙe, akwai abinci a baya haka, na saba bindiga na, sai na riƙe ruwa kuma a galan. Suka karɓi ruwan suka sha don suna jin ƙishi. Sun hauro ne kogin Kaduna daga can wani wuri ana ce mai Riya. Suka hauro, sai na ba su ruwan suka sha. Suka natsu, suka ƙara sha. Na ce to su bani zan wuce bayan na ɗiban musu mai. Dan na ɗiban musu mai, mashin ɗinsu ba mai irin shan man nan ba ne, ba wani man kirki ma na ɗiban musu ba, suka yi ta godiya. Suka sha ruwa suka bani. Kafin su bani, na ce su bani, suka ce da Allah in yi haƙuri za su ƙara. Suka ƙara. Daga nan ma kafin na karɓan muna tafiya, ko yanzu daga ina aka? Suka ce ai da kayan kogi. To ka san ɗan adam da iya yi. Ni kuma ina so Yawa, na samu dama kaman kana nan, ina so hankalinsu ya kwanta, nawa ya kwanta.
Dan ka samu dama.
Dan su dama tunda suna riƙe da makamin da ya fi nawa, hankalinsu a kwance yake. Sai na ce musu yanzu nan da ina? Suka ce da kayan kogi. Na ce ikon Allah, ku yanzu nan ruwan ya fara kawowa ka, amma ba kwa ji. Wallahi yanda ka ji haka haka na gaya musu. Na ce abin da nake nufi da ba kwa ji, ba kwa jin tsoron ruwa ya je ya ci dabbobi ko kuma mutum ya sha da ƙyar? Sai suka yi dariya suka ce a ina, ai akwai kwami, ba za su hauro haka nan ba, ga ruwa ya fara kawowa. Na ce to alhamdulillah, yana ɗauka haka nan da ƙyar kenan aka sha. To ka ji yanda aka yi. Na gansu suka wuce gaba, na bi su, suka ce to dan Allah idan na ga 'yan uwansu in gaya musu cewa to sun hauro Suna cikin daji ƙwarai.
Har da ba da saƙo.
Dalili saboda kaga tunda aka daidaita suna buƙatan su zo ta gefen dajin. Kuma gaskiya mutanen nan alhamdulillah ba su ci ma kowa mutunci wanda ya shafi mai gawayi ko kuma mai harkan farauta. Gaskiya ni ba mu gani ba.